Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar cewa da Alhaji Bazoum Muhammad ya yi tare da Aliyu Mustapha Sokoto, ɗan jarida na wato Murya Amurka. Ya ka fassara wannan hirar?
Assalamu alaikum Abdulmalik. Ina gaishe ka, ina kuma ba da gaisuwa ga duk waɗanda ke sauraron ka a cikin wannan lokaci. Musamman nan dai cikin jihar Tawa, muna yi ma jama'a barka da wagga safiya ta Juma'a. Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya tabbatar mana da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu, ya muna ɗaukaka da buɗi na alheri.
Amin.
Tabbata Abdulmalik, wannan hira ta shugaban ƙasa mun saurare ta. To lalle akwai kurakurai da yawa, akwai abubuwan da bai kamata ba a ce ba sun hito a bakin shi. Me ya haɗi za mu ba shi martani daidai gwargwadon abin da ya ba da bayani. Saboda kaga kamar yana alakantar da talauci da yawan aihuwa na jama'a. To, ya kawo zancen musulunci, ya kawo zancen Makka, ya kawo zancen Larabawa, ya kawo zancen addini. Muke saurare ke ta wannan fannin, amsar da muke iya bashi shine kowa ya sani cewa da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kira ga jama'a na cewa ke yana fatan yan baya gare shi su yawaita aihuwa don saboda al'ummar shi ta bunƙasa. Ɗaya kenan. Na biyu, kamar su ƙasashen Laraba ga ba mu iya danganta kansu ganmu da su, saboda ƙasashe ne wanda in ka je ka bincika ka diba za ka gani game da jagorancin su, game da tahiyar da tattalin arzikin ƙasa nasu, game da a hidda haki na 'yan ƙasa, ba mu iya bambanta kanmu da su, saboda tsari ke gare su wanda ke daidaita kowane ɗan ƙasa game da arzikin da ake samu cikin ƙasa, kowa yana samun daidai gwargwadon abin da ya samu. Ɗaya kenan. Na biyu kenan. Na uku, Abdulmalik, zancen yawan mutane arziki ne ga wurin da aka san amfani da shi. Yau muna da misalai zan nuna maka kamar guda uku. In ka ɗauka ƙasar China, ƙasar China ta yi kowace ƙasa cikin bangon duniya yawan jama'a, amma kuma aka bincika kaga kuma ta yi kowace ƙasa arziki. Kenan yau yawan jama'a ba shine matsala ba. Wannan tsari aka yi wanda zai ba da dama a yi amfani da yawan mutanen nan saboda yawan mutanen nan ya zamanto arziki a gare mu. In akwai wannan tsinkaye, na tabbata da ba a yin da na sani game da yawan mutane. Akwai ƙasar India, kai kawai in kai nesa ko nan ƙasarmu Najeriya, ka tabbata da dai nan cikin ƙasashenmu na Afirka ta yi kowace ƙasa yawan jama'a. Kuma daidai gwargwado ƙasar Nijeriya kaga dai kowa yana taya tattalin arzikin su yana bunƙasa, sun san abin da suke so, sun san inda za su taya, sun san abin da ya kamata su. To mu yau ai da tambaya a gare mu da yake son bambanta mu ga mu, wani tsari ke gare mu yau? Tsarin ta hidda jagorancin ƙasar namu duka gaba ɗaya ya zamanto ya nagargaje, yana wace, wanda ba tsari ne ba na biyan bukatun jama'a da ƙasa, tunda babu tsinkaye, babu hange, kawai ta hina muke kara zuba, ba a san inda za a ba, ba a san abin da ake ba. To ƙasa ko inda ya zamanto ba ta da tsari, ba ta da tsinkaye, ba ta da hange, kuɗin da ake tattala don saboda a aiki da su ya zamanto ana ba kattan banza dama, wa'anda yake dibin kamar gidajen sun aka je za a iska yaro biyu ko yaro uku sun yi almundana, sun yi babakere, sun yi rubda ciki da kasan da kuɗin ƙasa wanda ya kamata a yi aiki don saboda talakawan nan harkoki su bunƙasa, kowa ya samu rabon shi daidai wa daidai. Tunda ai ba wani matsala ce ke da kuma ƙasa ita ce ke tsarin wadda ko duka tattalin arzikin ƙasa zai bunƙasa gaba ɗaya, harkar kiwo ta da kyau, harkar noma ta da kyau, harkar kasuwanci ta da kyau, karatu ya bunƙasa, cikin ciwa-ciwon nan kowa zai samu rabon shi, kuma ƙasa za ta arziki zai ta haɓaka. To mu wannan in ka diba wannan tsari ke gare mu Abdulmalik, ba mu da tsarin komi sai tsarin cuta da yaudara. Ya za a yi a saci ƙasa, ya za a yi ƙato biyu uku huɗu su tsara kuɗi, ka ganin sata da ake kawai miliyarori ake zance. Kenan har abadin abada da ƙasar ba za ta samu wani abu. Kenan yawan mutanen ƙasar sai ya zama matsala. Tunda mene zai zama matsala? In ya zama to ƴan ƙwarorin mutanen da su kuɗin nan dan su riƙa biyan buƙatun kansu da kansu, sauran jama'a ko ga suna zama babu komai. Kenan dole za a gani ta'addanci da barɓarewa arzikin karatu, lahiyar likita, tunda babu tsarin komi, tsarin babu su komi yake zama ba. Don ko wannan kuskure ne na shugaban kasa ya yi zaton ke yana so ya kawo alaka tsakanin talauci da yawan mutane. Kaga dai na baka misali na cewa da akwai ƙasashen duniya wanda suka yi konewa kuma suka yi kowane tattalin arziki. Kenan tushen matsalolin da ke gare mu ba na yawan mutane ba ne ba, mai na yawan na rishin tsari wanda zai ta da Tattalin arzikin ƙasa wanda zai zama to komun yawan mutane, ta da yawan mutane ai arziki ne ga sauran ƙasashe, kamar ƙasar China da na maka misali, Abdulmalik. Sannan ya yi magana shi ma ta taɓarɓarewar karatu. Duka wannan yana cikin tsari, tunda shi ƙasa in aka tsara guri da ke gare mu shine na cewa ga inda muke so mu tafi. Wani irin tattalin arzikin ƙasa ne ke, wani irin ma'aikata ne muke buƙata. Wannan gurin in aka sashi gaba shine zai ba da dama a ɗauki matakai wajen lakwal, a ce ga tsarin da ke gare mu na lakwal, ga mushin da muke so, ga horon da muke so a wajen, saboda muna so nan da shekara 10 ya zama to muna da ma'aikata wanda suka fito da ilimi na kaza wanda zai ba mu dama arzikin da ke gare mu muna da masana suka gare shi wanda za su ƙara kama mu sauran jama'a abin ya kai gaba. Na kiwon lakwal, kiwon likita, duka wannan. Kenan Abdulmalik, masu magabatan mu su komo ƙasa. Su bar yarda turawa suna amfani da su gami da gurin da ke gare su na bakin cikin da suke na yawan mu, suna buɗe su na gargazar da mu ta wa'ansu hanyoyi na nuna mu magabatan mu a'a mun yi yawa ne don saboda haka nan wannan ba gaskiya ba ne ba. Wannan kuma ka gani yau wai ba sai ka je lakwal ko ka zama shugaban kasa furke ka gane abin da ke da kwai. Yau na baka ƙasar misalin ƙasar China, na baka misalin ƙasar India, na baka misalin ƙasar Nigeria. Kenan kaga yawan mutane ba a iya nuna cewa da shi ne ke kawo talauci ga ƙasa. Mai abin da ke kawo talauci ƙasa rashin tsari na gari wanda zai ɗauka matakai na gari wanda zai tsara ta ƙasa ta gari don saboda a biya buƙatar ƙasa, a biya buƙatar al'ummar ƙasa, ya zama to arzikin ƙasa ya bunƙasa, komi ya ta yau daidai da kamata. Kenan kuskure ne ga shugaban ƙasa, ya kamata su wannan karatun yaudara, karatun bayan littafi, wagga tashar daji da suke kama na su kawo rudan cikin kanin mutane. Yau mutane sun karantu. Ba wai sai ka je ka wani dogon karatu ba, ka je wata ƙasa can inda za a rikita ka kuke gane wasu abubuwa. Yau talakawa daga cikin ɗakunansu sun gane mu yi ta ne mana ba. Kenan a komo a yi tsari daga yau akwai tsanani da ke da ne kamata a yi shine tsananin cewa waɗanda ke sata kuɗin ƙasa ba bisa gaskiya ba a hukunta su, a maido su ga gari kuɗin da suka sace a maido su. Wannan akwai tsari ke da kwai, in akwai wani abu da ke da kwai ba ku yau ku yi ta ma talakawa kuwa wanda ba su yi komai a lokacin nan wurin ga ƙasa nan suna sata, suna cuta, suna yaudara, suna makirci, ba a yi musu komi kuma a yi dibin ke su ci gaba da wannan abun. Shi talaka wanda ba barkata ma komi ba yana ƙoƙarin wanda zai ga cire da rashi kuma shi ne zai zama to abu mugu wannan ba gaskiya ba ne ba.
Anya akwai alamar hukunta su tun daga shaci shugaban kasa yana cewa haikalas nasu su ne adda ƙananan iya kuma su ne suke da kuɗi aksari, kuma ministrorin na an san cewar ba sana'a suke yi ba. Anya kana ganin za a kai ga cewar za a hukunta irin su irin su?
Oh, Abdulmalik, ka san aka ce ana don saboda gobe aka ce ake wanka dare. Ga tahiyar da muke gani ga abubuwan da suka wakana cikin kasa da muke tsaye, Abdulmalik, a koya. Saboda yau harkar ta shari'a, harkar son hukuntawa ya zama to harkokin sun taɓarɓare, sun jagule, sun yamuce, wadda yau kana ganin masu wa'anda ke da laifukan, wa'anda ke sata, wa'anda ke yaudare su ne ke zamanto yau wa'anda ke tirzina ko kuma su barazana ga talakawa adillai na gari. Kenan yau a ce za a hukuntawa muna da shakku, ban ce bai yiwuwa ba, amma akwai shakku saboda ba a nuna mun alamun za a yi ba. Mutane kana ganin su yau sata ana an yi zaman yin fasahi su zo ana cikin yin ta yanzu kuma ta yi kamari ta bunƙasa, mutane yanzu sun zama manya-manyan expert na sata. Kuma mai amma akwai su an san su ga dosiye nan maka maka wanda an saci miliyarka na mutane wanda ya zama to kana ga mutane wanda suka saci abin su nan kwancin su zaman su lahiya lau, ba su ma damu ba su ma kawo cikin kansu ba cewa da akwai ranar da ke waya zai cewa ai musu shari'a ko an yi ta bai hidda zaton za a yi ba, fitattar an yi ta ba da wa'an ga mutane ba dai sai dai zuwa gaba. Tunda su dai ba su nuna mu suna son su yi wani abu na Abdul Malik.
Na gode. Hajji Abdul Nasir Tambara tana godiya.
Ina godiya ƙwarai, ina gaida mutanen jihar Tawa insha Allah.
Amma abin da ya kamata ka sani, da mu da arewacin Najeriya muna da babban matsala ta yawantakewan aihuwa. Wannan ita ce Ummul ba'isa talauci da muke fama da shi. Sai ka ga mutum guda yana da 'ya'ya 20, yana da 'ya'ya 30. Amma duba ka gani a ƙasashen duniya na Laraba yanzu, Arabie Saoudite ita ce inda akwai Makka, inda akwai gida na Allah. To waɗannan mutanen da su ne Laraba, su ne aka yi a ƙasar su addini. Yau average ɗin yawantakewan yara bai kai uku ba, biyu ne da rabi. Kowace family tana da ya'ya biyu da rabi ko a ce ma uku. Haka nan ne duk ƙasashen Laraba.
Duk ƙasashen musulmi, amma mu a iyali, a gida guda za ka iske 'ya'ya sun kai 10, su kai 20, su kai 30. To wannan shi ne mafarin talauci. Kuma abin da ya sa haka, mutane ba su da ilimi, ba mu yi karatu ba. Karatu shi yake sa mutum ya gane cewa yara in suka yi yawa mutum zai yi talauci. Yanzu duba high class ɗinmu, kamar jami'ai na ƙasa, ministrori ko manyan soji ko manyan ma'aikata, ka shiga gidajensu ba ka iske wani wanda yake da yaya 30. Alhali su ne masu kuɗi.
Ko shi yasa kwanan baya ka ja kunnen ministocin ka kada su yi aure?
Eh, shi ne nace musu kar su
Sun saurari wannan gargaɗin naka, ba wanda ya ƙara aure tun da kai magana?
Wanda ya ƙara aure kore shi nike, kenan ba za su iya ba.
Eh, da muka ji wannan muka ce shugaba da gaske yake dai koko dai?
A da gaskiya nake, duk ministan da ya
Amma gaskiya ne duk ministan ka yanzu bai sai aure ba?
A kware ko, wanda ya ƙara mai mata da yawa na ƙyale shi, amma wanda yake so ya ƙara ina kore shi.
Wasu marayu ne, wasu kuma marasa ƙarfi ne. Shin ko ka san me ya mayar da su haka? Mutane da dama suna shiga kuncin rayuwa saboda zalunci. Kai, hatta kisan kai ma da kake gani, shi ma zalunci ne.
Ke ba hukuma bace, sannan kuma ke ba kotu bace. Saboda haka baki da izinin da zaki rinka hukunta mutane kai tsaye.
Duk faɗin garin nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni idan ina yanke hukunci.
Na fi ƙarfinki.
Wannan abin da ya shafe ka ne.
The drone is Shackle. The title is Mendo.
Da baki ɗayan mu nake so mu dawo. Kada ki bari wani abu ya faru da ke a can.
Wane ne yake bibiya ta?
Me ya kawo ka nan?
Saboda ina da ikon zuwa ko ina.
Me alakar wannan da wancan?
Menene abin da ya kawo?
Kada kuma yadda mu wawaye mana.
Ko ba ku san kanku ba.
Idan ka ƙara magana sai na fasa maka kai.
Zan ƙara muku akan abin da na baku.
Wane ne ya sa ka aikata wannan ɗanyen aikin?
Ba na son ya wuce yau bai mutu ba.
Wane ne shi?
Zan gano kowa ya shi.
It's a long way to take the adventure forward. Now they advance to be realm.
Babu abin da zan fasa.
Kamar yadda mu ma ba abin da za mu fasa.
Yanzu ba lokacin yin faɗa ba ne. Ya kamata ku bari mu yi abin da zai amfane mu mana.
Ya isa ka iya bakinka.
Bindigarki ba za ta taɓa bani tsoro ba.
Ba ni ji nake fa kamar wani abu zai faru.
Ni ma kaina ina jin wani iri a jikina.
Menene yake faruwa ne haka?
Hankalina ya gaza kwanciya.
Hakan me yake nufi?
Ba ma so mu ga ana zalunci.
Kuna kashe duk wani azzalumi kenan?
Dolen ka ne ka gaya min inda ka je ka kwana jiya.
Wallahi malam, musaffa muka je.
To wallahi a uku sai nema ɗaya dole ko dai in tsine maka albarka.
Ban fahimce ka ba.
Babu wata matsala.
Sirbato Film Production now bounce back again with the new saga.
Da za a yi mai nasara akan shi.
Da ido na na gan shi a wajen.
Tun ɗazu muke nan ba abin da na gani. Ka taɓa ganin wanda ya lalata min shiri na?
Ki shiga hankalinki.
Kashe shi akai.
Executive producer Lawal Ahmad, producer Haidar SK, screenplay and assistant director Chelsea.
Za kai suka sha Alhaji.
Rayuwar mu tana cikin matsala.
An kasa gano mai laifin.
Za a gano wanda yake da sa hannu a cikin wannan abin.
Ba za ki iya gane shi ba.
And directed by Amin Arahus 747, the director with the new idea.
Lokaci yayi da za mu yanke masa hukunci daidai abin da ya aika.
Ya kamata ka sanar da
Mu ma yanzu haka akwai masu farautar rayuwa.
Ku ji da kanku.
Menene ribar ka?
Za mu aika shi ne ba tare da ya farga ba.
Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa.
Kai Kamis! Jafar!
Jafar! Subscribe on our YouTube channel, Jafar Hausa TV. This movie will come to your way on every Saturday, 8 p.m.